Shari'ar dai da ta gudana a babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman. Kotun dai a yau ta shaida cewar hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado ba ta da hurumin binciken tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje. Har wa yau mai shari'a Liman ya kuma jaddada cewa hukumar ta Muhuyi ba ta da hurumi a doka wajen gayyato shi Ganduje domin dai gudanar da bincike akan batun faifan bidiyon na dala. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman dai a lokacin da yake karanta hukuncin na babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ya bayyana cewa laifin da anti-corruption ke magana, ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya shi kadai ko kuma hukumar EFCC ne suke da hurumin gurfanar da Ganduje. Liman ya kuma bayyana cewa hukumar anti-corruption ba ta da hurumi a dokance na bincikar Ganduje a dangane da batun fayafayen bidiyon na dala. Iyakaci dai kawai, a cewar mai shari'a Liman, hukumar ta anti-corruption ta iya gayyatar duk wani daga iyalan shi Ganduje da suke zargin yana da abin cewa dangane da batun faifan bidiyon na dala, ko kuma wani da suka gudanar da aikin gwamnati tare a zamanin da yake a matsayin gwamnan na Kano na shekaru 8 ɗin da suka gabata. Bayan fitowa daga kotun ne dai, barista Matthew Burka na ɗaya daga cikin lauyoyin da suka tsaya a madadin tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya bayyana cewa yau dai kotu ta yi abin da ya dace.
Ai karin bayani ba ta da yawa. Abin da kotun ta ce shine Kano Anti-Corruption Agency ba ta da dama ta ce tana kiro wani ko tana inviting wani ya zo gabanta akan any offense that is a federal offense. Now, abin da ita the Kano Anti-Corruption Agency ta yi shi da ta rubuta wasiƙa akan cewa shi Dr. Ganduje ya appearing before them. Kuma sun buga jarida akan cewa suna duba, suna investigating offenses ɗin nan. To, abin da kotu ta ce shi ne ba su da jurisdiction, ba su da hurumi akan duba su ce suna bincike wani allegation da ke na federal, da ke federal offense ne. Inda magana state ne, inda magana agency na government, na Kano State government ne, ko agency da aka creating under laws na Kano State government ne, za su iya su yi wannan. Amma inda abin har yana da federal offense ne, allegation din na offense da ke da federal
element
touch, ba su da hurumi su investigate.
Sai dai daga bisani lauyan hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, barista Umar Usman Fari, ya bayyana cewa kotu dai ta yi iya gwargwadon abin da za ta yi, amma dai babu shakka za su ɗaukaka ƙara.
Wakilta a wannan shari'a, kuma sun nuna cewa za su ɗaukaka ƙara a kan wannan shari'a da aka yi, ba su gamsu da wannan hukunci da aka yi ba.
Hukunci ne?
Hukuncin da aka jima muna saurare, kamar yadda mun gabatar da takardun mutum farkon watan 8 na shekarar da ya wuce, sai yau wannan hukunci ya aka yanke shi. Mun gode wa kotu da ta yi wannan hukunci. Ya ce ba za a iya bincikar tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba akan wannan case, domin akwai ya ƙunshi wasu laifuffuka da yake na federal government, saboda ya ƙunshi wannan, amma shi kadai ta ce wannan hukunci ya shafa. A dalilin haka kotu ta ce ba za a iya bincikarsa ba, sai dai hukumar tarayya ce za ta iya bincikar shi.
A cikin roƙon da ya yi?
Kai, wannan kotu ta ce wannan hukunci shi kaɗai ya shafa. In ka ga abin da suke roƙo har da iyalansa da shauran waɗanda ba iyalansa ba, wannan hukunci bai shafe su ba, domin abin da suka roƙa kenan, iyalansa har da ma duk mutanen da suka yi aiki tare da shi. To amma kotu da ta zo ta faɗi cewa wannan hukunci shi kaɗai ya shafa idan akan maganar bidiyon dala ya shafa, amma kamar iyalansa, kamar duk waɗanda suka yi aiki da shi, wannan hukuma za ta iya gayyato su, duk da cewa domin wannan hukunci kotu ta faɗa ƙarara cewa shi ya shafa wannan hukunci.
Shekaru 5 kenan dai da suka gabata, wata jaridar yanar gizo ta Daily Nigerian ta wallafa wasu fayafayen bidiyo sama da guda 10, a inda ta yi zargin cewa tsohon gwamnan na Kano ne Ganduje, cikin wani abu da suka kira yake karɓar cin hanci na dalar Amurka miliyan 5. Zarge-zargen da tun a wancan lokaci Ganduje ya sha musantawa, har ma dai da yunkurin garzayawa kotu kan abin da ya ikirarin cewa kotu ta dakatar da batun bincike da kuma nema masa haƙƙinsa akan wancan ɗan jarida da ya zargin cewa ya wallafa wancan bidiyo domin dai kawai ɓata masa suna. Abin da ya sauraro a halin yanzu lokaci matakin da hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano za ta ɗauka.